بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana ƙara haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka bayan sallar magrib a wannan rana ta Juma'a mai albarka. Muna cikin wannan wata na Jumadal Ula, yau 15 kenan ko 16 ga wata ne, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 9 ga watan 12 shekara 2022 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Muna addu'a ga marubucin wannan littafi, wato Imam Abu Ja'far At-Tahawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, da wanda ya yi sharha na shi littafi din mai suna Sharhul Aqidat At-Tahawiyya ko Sharhul Aqidat At-Tahawiyya na Imam Izzuddin Al-Hanafi, shi ma muna mai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Mun fara karantawa cikin magana su da yake cewa wal hawdu a shafi na 171, da wanda suke so su duba shafi na 171, shafi 171, daidai wannan qaus, daidai wannan wato bracket ɗin kenan. Mun dan karanta, amma dai dan mu tashi a daidai gaba. Yace qawluhu wal hawdu alladhi akramahu Allah ta'ala bihi ghiyathan li ummatihi haqqun. An ga wajen ko? Yace tafki, al hawd, tafki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, ya karrama shi, ya mai kyautar wannan tafki din, giyathan li ummatihi, dan agazawa al'ummarsa. Lokacin da aka yi hisabi ana fama da kishin ruwa, to sai ya zama al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za ta dinga gangarawa ta sha wannan tafki din. Sai malam ya ce haqqun, ma'ana gaskiya ne. Abin da yake so nuna ma shine cikin aqida Ahlus sunna akwai yarda da cewa akwai tafkin alkautsar. An fahimta ko? Yana gaya ma aqida Ahlus sunna. Sai ya ce a sharhi dangane da wannan bayanin na iya cikin wannan qaus din, Imamu Izzuddin sai ya ce al ahadithul waridatu fi dhikri al hawdi tablughu hadd tawatur. Hadisai da suka zo dangane da ambatan tafkin alkausar sun kai darajar a kira su hadisai mutawatir. Na san duk ɗalibin ilimi ya san hadisi mutawatir. An gane ko? In kana karanta littattafan hadisi irin su ko littattafan da aka yi rubutu a kai ilmul mustalahul hadis, irin su Nukhbatul Fikr na Ibn Hajar, ko al-Iktisar Ulumul Hadith na Ibn Kathir wanda Imam Ahmad Shakir ya mai sharha ana kiransa Al-Ba'is al-Hafiz, ko irin su Tadribur Rawi wanda Imam Allama su ya rubuta, sharhi ne na Taqribun Nawawi. Waɗannan duk littattafai ne da ire-iren su suna nan da yawa. Ko mukaddima na wato Sahihul Jami na Imam Muslim, za ga yadda suka yi ta'arifin me yake nufi da hadisi mutawatir. Ala ayi halin, duk hadisin da ya zama da rijal ɗin da suka rawaito hadisin ana da fiqa da su, kuma sun zo ta hanyoyi da dama duka, kuma za ga rijal ɗin an gamsu da su, sannan hadisin tabbas an yarda da ingancinsa, to wannan hadisi ya kai wannan matsayi a kira shi mutawatir. To sai malam ya ce hadisan da suka zo akan maganar tafkin alkausar mutawatir. Rawaha min as-sahabati bid'u wa thalathuna sahabiyyan. Akalla sahabban da suka rawaito hadisin tafkin alkausar sun kai 30 da wani abu. An gane ko? Sai ya ce walaqad istaqsa turuqaha shaykhuna Sheikh Imaduddin Ibn Kathir ya ce, Sheikh Imaduddin Ibn Kathir wanda ke shahararren malami ne wanda ya rubuta tafsirin Qur'an al-Azim, kuma almajiri daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. An gane ko? Babban malami. To sai ya ce malamin ya kai ƙololuwa shine laqad istaqsa. Al-iqtisa shine kamar a ce kai tracing din abu ka kai inda ake buƙata. Ya yi tracing, ya yi ta'aqqub, ya bibi hadisan, ya tattaro su. Wato ya yi bayani sosai wajen ɗuro na hanyoyin hadisai. Duk malamin da Allah ya bashi bai wanda ina iya tattaro hadisai ta gurare da dama, ta wuri kaza, ta wuri kaza, ta wuri kaza, ya iya laƙantar kuma rijal ɗin, ya laƙanci yadda ake gane matanin ya inganta ko bai inganta ba. Wannan malami ko a cikin ilimin hadisi amma jinjina mai. To akwai malamai da yawa da Allah ya musu wannan baiwa. Shine malai shi tagammada Allahu bi rahmati, Allah ya lulluɓe da rahamarsa, amin. Fi akhir tarihin kabir, a cikin littafinsa, wato ƙarshen littafinsa na tarihi wanda babban littafi na al-musamma da ake kiran shi al-musamma bil bidaya wan nihaya. Yawanci ɗalibai sun san littafi ne, sanannen littafi ne, yana ɗauke da tarihi na bayan Allah da yawa. An gane ko? Kamar yadda ka san littafin Siyar A'lamun Nubala na Imamu Zahabi, kaga ai tarihin nan manya-manyan masana, manya-manyan malamai wanda suke zakakuran malamai, shine nubala, wanda suka ba da gudunmawa sosai, da sauran wasu dai sanannun mutane haka. To haka shi ma Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir tarihi na manyan bayan Allah a ciki haka. To ya kawo bayanin tafkin Alkausar. Malam ya ce fa minha, daga shi ma shine ma rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito hadisi ne inda yake cewa an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Anas bin Malik Allah ya kara masa yadda, annabi wanda tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, inna qadara haudi kama baina Ailata ila San'a min al-Yaman. Yace gwargwadon girma, limit na tsayi ko faɗi na tafkina, kamar daga garin Aila zuwa Sana'a, wuri ne mai nisa a ƙasar Yaman. To kaga yanzu aka ce tafki girmansa ya kai daga nan zuwa Bauchi, ƙaramin tafki ne wannan? An fahimta ko? Ai kaga ba ƙarami ba ne. Ko a ce ya kai daga nan zuwa Gombe, kaga ai ba ƙarami ba ne. To manzo Allah ya ce tafkin nasa da za a zo ana sha yana da girma sosai. Wa inna fihi min al-abariqi ka adadin nujumus sama. Yace kuma a cikin sa kamar, ya ce a cikin sa akwai al-abariq, wato akwai kofuna abarik. Za ku tuna nassin Qur'ani da Allah ya kawo wannan kalma, wani zai tuno mana wannan nassin aya?
كأس وأباريق.
Menene? Wa zai tuno kai tsaye tuno nassi din da ya zo da kalma abarik wa ka'asin? Kun tuna ko? Eh, na so wani kai tsaye kawo nassi din. To abarik shine wato kofuna, an gane ko? Kofuna haka, ko kofuna ka adadin nujumus sama, kamar adadin taurarin da suke sama, haka kofunan suke. Wa anhu, daga dai Anas bin Malik, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yaridanna alayya nasun min ashabi hatta idza araftuhum iktalaju duni fa aqulu ashabi fa yaqulu la tadri ma ahdathu ba'dak. Rawahu Muslim. Wannan riwaya ce ma Muslim kenan. Irin waɗannan hadisan duk sai ka tara su wuri guda, in baka sanya ake tattara hadisai a yi ta haƙiƙi akan matsalolin da suke ciki ba. To sai malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaridanna alayya nasu, akwai wallahi akwai wasu mutane za su gangaro min ashabi, daga cikin mabiyana, min ashabi, daga cikin mabiyana, hatta idza araftuhum, har sai na gane su ma zan gane su, iktaraju duni, za a kunyata su a gabana. Kun gano na bayanin? Iktaraju ani, za a duni, za a kunyata su a gabana, ma'ana za a hana su shirya su ya tafi Alkawar. Wa aqulu, zan ci ashabi, zan ce sahabbai na ne fa. Fa yaqulu, sai mala'ika ya faɗi. Galibi malamai sun ce nan lamiri yana koma zuwa ga mala'ika ne. Akwai wasu malaman da suke ganin Allah ne zai faɗi kai tsaye, amma galibi ɗuruk na sauran hadisan su suke nuna cewa mala'ika ne zai faɗi wannan magana, domin wancan hadisan za ka suna bayanin mala'ika ne zai gaya manzo Allah. To wannan malami ne sai ka ɗauka a wancan hukunci.
Sai ya ce la tadri ma ahdathu ba'daka. Zai ce baka san abin da suka kirkiro ba bayan ka. Ma'ana sun kirkiro bidiyoyi da wannan malaman suna suke kafa hujja cewa ba abin da ke rusa mutum a cikin aƙidarsa irin shirka da bid'a. Yanzu za ta rusa, domin ita matsalar bid'a shine galibin masu bid'a suna tsammanin abin da suke daidai ne, sabanin sabon da shi ba bid'a ba. Idan mutum yana zina fa ya san zina haramun ne ko bai da karatu. Ina fata an fahimta. Baya buƙatar wai ka je sai ka ce mai Allah ya haramta zina, shi ya san haramun. Tun da za a ce za a yi da kanwarsa zai ce ba zai yadda ba, za a yi da yasa zai ce ba zai yadda ba. Kamar da manzo Allah ya ma wani bawan Allah misali akan haka, ya zo shi ya Rasulullah izalli bizina. Ka duba haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mutum ya zo ya gaya mai ya ce kamin izini na izina, subhanallah. In kai ne dukansa za ka inda yan agaji za a ce su fita da shi a masallaci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle shi, sai ce da shi kana so a yi da mahaifiyarka? Ya ce Allah ya tsare. Ya ce na yarda in rasa mahaifina da mahaifiyana akan kai ya Rasulullah. Dan ka gane ma asali dai musulmi ne, bai dai iya magana ba ne, ko ba haka ba? Abin da ya faɗi kenan. Saboda haka sai kana so a yi da kanwarka? Ya ce a yarka ba, duk wacce tana kusa da shi sai da manzo Allah ya ambata. To ƙarshe me kake tsammani annabi zai mu? Kana tsammanin zai zage shi? Kana tsammanin zai kaza? Ba haka manzo Allah yake tarbiya ba. Tunda ya san dai abin da yi barna ne, in ya ƙyale shi halaka zai. Sai ya sa hannunsa mai albarka ya dafa kirjinsa, ya ce Allahumma ghafir zambahu wa ahsin farjahu wa tahhir qalbahu. Allah ka gafarta mai zunubansa, Allah ka tsare gabansa kada ya zina, Allah ka kuma tsarkake zuciyarsa. Hadisi ingantacce. Wannan bawan Allah ya ce wallahi tun lokacin da manzo Allah ya mai addu'a sai ya ji a rayuwarsa ba abin da yake jini irin zina. An gano wannan bayanin? Kaga wannan sabon Allah ke. Caca, shan giya, saba wa iyaye, maɗigo, luwaɗi, waye, duk wannan kowa ya san haramu. Haka ne ko ba haka? Zuwa wajen boka, sihiri, kisan kai bigair haƙƙi, kowa ya san wannan haramun mutlaq. Ko an yi karatu da yawa ko ba da yawa. Amma bid'a galibi wallahi majority na mutanen da suke bid'o'i suna tsammanin annahum yuhsinuna sun'a, suna tsammanin abin da suke mai kyau. To kaga akwai buƙatar wayar musu da kai, sai an yi amfani da good methodology ta yadda za ka iya yin bayanin da za su iya gamsuwa. In ba su gamsu ba dai ka sauke nauyin ka. Shi yasa malam yake kawo irin waɗannan bayanan. Yasa malamai suka ce yin bid'a yana hana mutum ya je ya gangara ya sha ruwan tafkin alkawthar. Hujja shine wannan hadisin, ko mun yadda. Na fata an fahimta. Wani yasa manzo Allah ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd, aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin kenan. Ga hadisin kuma Irbad bin Sariya, na amanin kuma hadisi na 27 ne, shi ma yana bayanin wa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyina ko addu alaiha bin nawajis har zuwa ƙarshe, wa iyyakum wa muhdathatil umur, har inda manzo Allah ya ce fa inna kullu muhdathatin bid'a. To irin waɗannan yana nuna mana cewa hadarin da ke cikin wannan. To sai kalmar ashabi, wannan akwai iskal da wasu ke amfani da shi, musamman rawafid, musamman kana muƙabala da yan shi'a, suna yawan kamo cewa to ai gashi ma manzo Allah ya ce a cikin sahabbansa akwai wanda za a kore su a tafkin alkawthar. Amma ka'ida in mutum ya san yadda ka'ida harshe yake, yadda ake fahimtar wato harshe, za ka koma ne ka tuntuɓi malamai na farko da suka fi ka sanin yadda harshe yake. Me ake nufi da ashabi a wannan hadisa? Abin da ake nufi shine waɗanda suka yi da'awar su musulmai ne lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu akwai munafukai, amma aka tashi magana gaba ɗaya dunkule akan ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aka zo bambancewa wanda duk ya munafunci manzon Allah ya rayu akan haka ya mutu akan haka ba sahabi ba ne, ko da ba mu iya ganowa ba, amma Allah ya san da shi. Allah ya sa kun gane wannan. Nace Allah ya sa kun gane wannan. Ya za ka gane ka gamsu da wannan bayanin shine da yawa sai su zo in mutum ya yi laifi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin munafikan an san munafikin ne, sai da Umar ya ce ya Rasulullah da'ani adruku nuqahu, ƙyale ni buge wuyan sai in kashe shi. Sai manzo Allah ya ce ƙyale shi, kada a tafi a ce ina kashe sahabbaina. Me ka fahimta da wannan hadisi? Kaga ko wannan fashi munafiki ne, amma a dunkule sai manzo Allah ya haɗe shi cikin zuwa. Ina tambayar ku, cikin sahabbansa, cikin sahabbansa.
Saboda lafazin sahabi. Wannan ga hadisai kenan, suna nan lafazin haka da yawa. In ka kalli Qur'ani da idan basira, za ka ga idan ya tashi danganta wani annabi jama'arsa, za ga an haɗe su gaba ɗaya. Shi ma annabi yakan ce wa ya ƙauni, ya ku mutane nan, wanda galibi da zaka je duba za ka galibin su ma kafirai ne, amma lafazin da ya amfani shi na cewa ya kume mutane na, saboda entertainment ɗinsu da yake su fahimce shi. In dai ka ce da kalmar sahabi za ka fasara sahaba da ba ake nufi, ka kalli wannan ka iya da fasara da magabata suka yi, to ai za ka yi ta samun wannan mushkilolin. Kalla alqur'ani mai girma, wa ma sahibukum bi majnun.
Bai majnun.
Yanzu kana so ka ce manzo Allah ne sahabin su? Haka ake nufi? Haka Allah yake nufi? To me yake nufi a wurin?
Shugaba.
Kaga abin da yake nufi shine abokin zaman wanda garin ku ɗaya, yaran ku ne. Ina fata an fahimta. Kuna kiran shi mahaukaci, sai Allah ce wannan da kuke tare da shi ba mahaukaci ba ne. Me yasa ake kiran mata sahiba? Anna yakunu lahu waladun walam takun lahu walam yakun lahu walam takun lahu sahiba.
Takun lahu sahiba. A warshi kenan wancan wannan wala yakun lahu sahiba.
Eh, walam yakun lahu sahiba ko walam takun lahu sahiba. To kalla, anna yakunu lahu waladun, ya za a ce Allah yana da ɗa bayan ba shi da mai mata? To ka taba ji wanda ya fasara a lugha ya ce ba shi da abokiya? Abokiya ake nufi? Mata ake nufi. Amma lugatar me ake nufi? Your mate. Mate ake nufi, just mate, your mate. Amma sahiba, kaga a can wa ma sahibu kun bi majnun. Ina fata an fahimta. Ka gani ko? Kaga sai aka ce a wanda kuke tare da shi. Nan kuma sai aka ce mata sahiba. Ashabul jahim sai aka ce yan wuta, ba ce sahabban wuta ba. Kuna gane ka'idar Qur'ani ko?
Ya sahiba sijana arbab.
Ka gani, ya sahiban ya sijin a arbabun mutafarriquna khairun am wahidul qahhar.
Amillahu al-haq.
Kaga yanzu suwa yake nufi? Ɗaliban sa yake nufi? A yana nufin abokan zaman sa kurkuku, iya wannan ne kawai. Amma ko wurin da yake zuwa da kalmar sahabi kai tsaye, kamar me? Izi yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kaga kalmomin ma da suka biyo ba lokacin da yake cewa abokin zaman sa, abokin sa, la tahzan, sai Allah ya kira sayyidina Bakar sahabi, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. To can kuma sai ga bayanin wala takun ka sahibul hut, wala takun ka sahibul hut.
Kasai.
Dan Allah waye ya fasara a cikin malamai ce kar ka kasance kamar sahabin kifi? Waye zai gano wannan darasin? Waye zai gano wannan tafsirin? Ka sahibul hut, kar ka zama kamar wanda yake zaune a cikin kifi. Wannan dan zama din shi mai da shi ka sahibul hut. Kuma duk harshen da ka sani a duniya, in baka lakanci yadda ake sarrafa shi ba, sai ka ɗauki wani lafazi ka ɗora shi a lafazin gurin da ba nashi ba.
Ma dalla sahibukum wa ma gawa.
Ka gani ko? Ma dalla sahibukum wa ma gawa.
Wa ma gawa.
Duk waɗannan lafazan ka ɗauko su, to shi sa da ya ce min ashabi, min ashabi, kaga a nan ma min libayani jins, min litab'id. In ka ce litab'id ne, ma'ana wasu daga cikin sahabbai na, ma'ana wasu da kowa yake ganin zahiri sahabbai na ne, tunda suna tare da ni, sun canza bayana, kamar yadda ina rayuwa wasu sun canza din. To kaga kenan su yan shi'a wannan gaba za su ɗauka. Da za ka musu tambaya guda ɗaya ta ilimi, ban ce a yi hauragiya ba, ka ce to shi kenan muƙaddara fasarar ta ko ita za a ɗauka. To tunda manzo Allah ya ce a cikin sahabban sa ko waɗanda za a kore sa tafi alkausar, sahabban ake nufi, kuna nufin ba munafikai ba. Sai ka tambaye ka ce su waye ta?
Aka sai su ɗauko ba.
Ba a faɗi sunansu ba ko su waye? Duk wanda ya ga duk sunan da ya baka a cikin sa, to kaga yadda kenan kana kin su ne kawai, amma shi hadisi bai faɗi suna ba. Ina fata an fahimta. To kenan abin da yake nuna ma shine kullum idan kana so ka zauna lafiya shine ka fassara alqur'ani da sunna yadda magabata suka fassara shi. Yadda magabata suka yi mene? Suka fassara shi. Saboda haka ba wai ana nufin sahabbansa da suka yi imani da shi suka sallama suka mutu wajen kare addinin musulunci ba, su ake nufi ba. Komai kin da kake wa sayyidina Abubakar da Umar da Usman ba sa ciki. In za ka kwana kana gyare-gyare ba yadda za ka shigar da su ciki. Wallahi duk hujjojin da za ka nema ka shigar da su ciki, sai ka shigar da waɗanda kake ba su kariya cewa su ba sa sabo. Wani gaya wannan magana. Domin in tunaninka shine ai sun yi kaza, sun yi kaza, sai ga ah to ai gaba ɗaya tare suke, tare suke cikin gwamnatin, tare suke Ɗauka albashi a gwamnatin. In wannan ya mutu, wancan zai mai sallah yana kuka. To me hukuncin haka? Auratayya ya haɗa su. Sayyidina Umar ya auri Ummu Kulsum, yar autan na Fatima. To me ya kawo haka? Sayyidina Ali yana ba da fatoyi, yana kuma zama daga cikin masu ba da shawara, ministoci na Sayyidina Umar a gwamnatin Sayyidina Umar. Me ya kawo haka?
Yarda.
Yarda mana. Inda ba yarda ai zai ɗauki ka'idar la tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar, ba zai karkata zuwa gare su ba in dai ba masu imani ba ne. A yadda yake da imani, asadu Banu Hashim, zaki daga zaki Banu Hashim, mutumin da bai da tsoro, sai na Ali bin Abi Talib, kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai auren Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifin Hassan da Husaini. Amma ka ga da su a gwamnatin Sayyidina Abubakar da Umar, ashe gwamnatin ta adilai ne, ta mutanen kirki, kuma har ana bashi albashi.
In kuma ta In kuma ta kafirce dai, arrida bil kufr al kufr.
Ita ka gani, duk mai hankali ya san wannan. Shi yasa ɗaliban Ahlus sunna da kyau waɗannan kawai ɗin kusan su. Ba da za mutum ya kafa ma hujja da wanda ya ce a yana nufin sahabbai yake nufi, ce to wanne ne a cikin sahabban suwa da suwa ake, ya gaya ma shi da bakinsa. Allah ya shirye su. Saboda haka yawa musulmai, irin wannan ruwayoyin suna nan. Wa rawal Imam Ahmad an Anas bin Malik qala, Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗinsa ya rawaito daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce akfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam igfatan farafa'a rasahu mubtasiman, imma qala lahum wa imma qalu lahu lima dhahikta? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innahu unzilat alayya anifan suratun. An fahimta ko? Faqara Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwa al-abtar. Thumma qala lahum hal tadruna mal kautsar? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala huwa nahrun a'tanihi rabbi azza wa jalla fil janna, alayhi khairun kathirun tardu alayhi ummati yawm al-qiyamah. Atihu, haka ne ko? Ko a ne menene a wurin ne?
Aniyatahu.
Aniyatuhu adad al-kawakib yaktaliju al-'abdu minhum fa aqulu ya rabbi innahu min ummati, fa yuqalu li innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Rawahu Muslim. Wa lafduhu huwa nahrun wa adanihi rabbi alayhi khairun kathirun huwa hawdun tardu alayhi ummati yawm al-qiyamah wal baqi mithluhu. To kaje da wannan hadisi yake a ruwayar Imam Ahmad bin Hanbal. Kaga abin da nake faɗi, yadda ake tattaro ruwayoyi, in aka tattaro su sai a haɗa su, sai a fahimci sauran hadisan da yadda suke. Imam Ahmad ya rawaito yake cewa daga Anas bin Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan yi shiru na wani lokaci kamar kana gengedi haka, shine ma'anar akfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ikfatan, ya dan yi shiru haka kamar sun koyar da kansa kasa, ya shiru kamar yana bacci. Farafa rasahu mubtasima, sai manzo Allah ya dago kansa yana murmushi. Allahu akbar. In ma qala lahum, wannan shakkar daga rawi ne. A ilimin hadisi dama mun san wannan ko rawi yana iya shakkar lafazi saboda adalci, duk sai kawo su guda biyu, saboda a cikin ya faɗi ɗaya daga ciki, saboda amana ta ilimi ba zai faɗi ɗaya ba da kar ya zama ba wannan manzon Allah ɗin ya faɗi ba. Sai ya kawo duk guda biyun ya ce in ma dai a lokacin ya ce musu kaza, in ma ya ce kaza, ma'ana shi ya manta kalma, amma a ciki dai an faɗi ɗaya. In ma qala lahum, in ma ya ce musu, wa in ma qalu lahu, in ma sahabban su suka gaya manzon Allah wannan kalma ne, suka ce lima dhahikta, me isa kake dariya ya Rasulullah? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce abin da yasa nake murmushi shine innahu unzilat alayya anifan suratun, an saukar mun da sura ɗazu. Faqara Bismillahir rahmanir rahim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta bismillah, ya ce inna a'tainaka al-kautsar, lalle haƙiƙa mun baka al-kautsar, mun baka tafkin al-kautsar. Yan shi a tafsirinsu suna fasara al-kautsar a matsayin Fatima, amma dai abin da al-kautsar yake tafiya a aqida Ahlus sunna shine tafkin al-kautsar. Haƙiƙa mun baka al-kautsar, an gane ko? Har ya zo ƙarshen wato sura ɗin, fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga ubangijin kana mai wato suka, ma'ana kana masu soke dabbobi lokacin lahiya. Inna shani aka huwal abtar, maƙiyinka ɗin nan shine mai yankakken baya, shine dai ba zai albarka ba. Duk wanda yake kiyaya da kai ba zai albarka ba. Ma'ana shi wannan da ya ma gori, wato Abu Lahab ɗin nan, shine wanda zai zama bai da baya, balantana ma a ambaci baya. Yanzu waye za a ce jikan Abu Lahab ya yarda?
Ha ina.
Amma yanzu wani ma inda za a ce jika manzo Allah ne, ai da gudu ma wasu ma su riƙa shafa jikinsa su ce ga ku zo ga jika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu ma ba a tabbatar jikokin ba ne, amma sai a zo su zauna a wuri a ce ku zo ga jikan manzo Allah, ku zo in kun ga shi kamar kun ga manzo Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, ana ta jinjinawa, ya tabbata jikan ne ba shi ba ne, Allah shine mafi sani. Amma wani haka za a ga ya zo ana nuna shi wannan shine jikan manzo Allah. Ashe kowa yana so inda san samu ne a jingina da wannan zuriya, saboda ba wata zuriya ta ɗara wannan albarka. An gane wa musulmai? To kaga wannan yana nuna mana darajar da manzon yake da shi sallallahu alaihi wasallam, darajar da gidan nasa yake da shi, da darajar da sahabban nasa suke da shi, da darajar da iyalan nasa suke da shi gaba. To shine sai ya karanta hatta khatamaha, har ya karanta sura gaba ɗaya. Sun makala, sannan ya ce, ko sun makala lahu: hal tadruna mal kausar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun san me al-kausar? Saboda shi lafazi irin waɗannan ko lafaza irin waɗannan Qur'ani da yawa gashi su Larabawa ne, amma wallahi wasu abubuwan ba san su ba, za su rasa ya za su sarrafa shi a harshen su, sai manzo Allah ya musu bayani. Wani lokaci kuma nassin Qur'ani ne yake fassara sayinsa. Al-Qur'an yufassiru ba'dahu ba'dan. Al-Qur'ani sashi sashi yana fassara sashi. Misali inda Allah yake cewa was-sama'i wat-tariq. Menene at-tariq? Ma huwa at-tariq? Idza sa'altuka ma huwa at-tariq, ma za ta ji, ma za ta qul? In nace me at-tariq, me zaka ce? Ai yana da suna da yawa. Ruwan sama ba at-tariq ba ne? Eh, misali ba sakowa da ba daga sama yake sakowa ba? Mala'iku daga ina suke sakowa? Daga sama. Abubuwa da yawa daga sama suke, daga sama ko? Taurari daga ina suke saukowa? Daga sama. To kaga a nan wurin tunda baka san ko me ba, sai Allah ya gaya ma abin da yake nufi a wurin. Was sama'i wat tariq, sai ce wa ma adraka bat tariq, sai ce ne an-najmu saqib. Kenan an-najmu saqib shine at-tariq fi hadhihi sura kenan. Sai ce an-najmu saqib, tauraron nan mai haske, a bright star.
Gamzaki.
Yawwa, to kaji baba ya ce gamzaki. In a Hausa ka san gamzaki, tauraro za ka shi mai haske.
In ka ga ya hasko gari asuba ta yi.
To kaji ko? Allahu akbar baba. In ya hasko gari asuba ta yi. To kaga ana gaya mana su Qur'ani an-najmu saqib, tauraro mai haske. Yanzu shine at-tariq kenan. In ba da Allah ya gaya maka ba ka san me at-tariq ba. Ina fata an fahimta. To kaga nan ma manzo Allah ne da Allah ya ce inna a'tayna kal kausar, sai tambaye su kusa me al-kausar? Tunda in ka bar lafazin alkausar zai ɗauki ma'ana alkhairi mai yawa. Kausar kasir abu mai yawa, alkausar abin da yake da yawa. To kaga za su ɗauka haka, amma sai manzo Allah ya ce musu hal tadruna mal kausar, kun san me alkausar? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya suka ce Allah da manzo ne mafi sani. Qala, ya ce huwa nahar, ya ce to korama ne, tafki ne. A'tanihi rabbi azza wa jalla, Allah ya mun kyautarsa fil janna, a aljanna. Malamai suka ce shi wannan tafkin da yawan malamai sun ce a cikin aljanna yake, duk da wasu kan kawo cewa a gab da shiga aljanna ne, in a gama shan wahalar siradi aka gama hisabi sai mutum ya je shi, daga nan sai ya zarce zuwa aljanna. Allah ya sa mu sha tafkin alkawsar. Sai ya ce alaihi khairun kathirun, a cikinsa akwai alkhairi mai yawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taridu alaihi ummati yawmal qiyamah. Yace al'umma na za su gangaro da yawa, ga sun za su zo su sha. Al'umma ta gangaro da yawa za su sha tafkin alkawsar. Sai ya ce aliyatu adadin kawakib, wato kofuna ɗin adadin taurarin sama su ne kofuna da za a sha. Ga kofuna na adadin taurarin sama. Yaktaluju al-abdu minhu, zan ga an kunyata bawa ko an togace wani bawa na an hana shi ya sha. Kun gane wani sai zo da abdu bai zo da sahabi ba. Kaga yadda ake so ilimin hadisi kenan, ka ɗauko wancan, ka ɗauko wancan, ka gane da lalle ba wannan kalmar sahabi da imani da annabi bai canza ba, yana kai. Dama duk malaman da suke ta'arifin sahabi shine wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi, ya mutu da imani, ne sahabi. Duk sauran ta'arifan da malamai suke kawo mutaqarib ne kawai. Za ga duk sun kusan sun zama ɗaya. Ibn Abdul Barr ya ta'arifin sahabi, Ibn Hajar ya ta'arifin sahabi, ya kawo ga akwal na malamai. Duk in ka haɗe su guri guda ne, an yi ittifaqin cewa wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi, ya mutu da imani, shi ne sahabi. Wasu ne suke ƙara da cewa ya yi magana da manzon Allah, shi ma ya mai magana, har ya iya jin saurara wata magana ya isa da ta koda guda ɗaya ce. Wannan wasu daga cikin malamai, amma dai wancan ta'arifin shi yake tabbatar da cewa wani sahabi ne duk wanda ya samu wannan sifa. To sai yake bayani yake cewa zai ce ba sai in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yake cewa sai in ce ya rabbi innahu min ummati, Ya Ubangiji, ga al'umma wannan, fa innahu, wannan mutumin da aka hana shi shiga, min ummati, daga cikin al'umma na. Saboda manzo Allah shi gobe kiyama zai gane al'umma sa. Wani hadisin za ku tuna daga menene? Daga alamar alwala. An gane ko? Wurin muhajjiri na ɗin nan za ga sofai na alwala zai sun yi fari, goshin ya fari, hannun ya fari, kafa ta fari, duk inda ake wankewa za ga ya fari. Yana gane wancan al'umma ta ne, saboda al'umma ta sama alwala, al'umma ta sama daban take, zai iya ganewa. To zai ce, ya Ubangiji, wannan yana daga cikin al'umma na. Yanzu dan Allah bari mu ba ku misali. Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam ga nasu Qur'ani bai faɗi kalma mai kama da wannan ba. Kun tuna da ya ce ya Ubangiji, ya ce inna, yake cewa inna bani min ahli, inna bani min ahli. Kun tuna ayar ko? Yace ɗana daga cikin ahli na. Amma mai Allah ya ce? Yace ba ahalinka ba ne, innahu amalu ghayru salih, innahu amalu ghayru salih. Har ma Allah ya haka ƙara tambaya na aka abin da baka da ilimi kansa. Annabi Nuhu ya ce, ya Allah, na tuba. Amma kaga shi ya haife shi, amma tunda ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin annabi, sai Allah ya ce baya daga cikin ahalinka. Amma dan Allah, in za a fassara ma'ana ahali zahirin, ai shi ma annabin Allah haka ya fassara wa kansa, ya ɗauka ai tunda ɗansa ne. Amma sai Allah ya ce a yanzu ai kuma shikenan, wannan alaka ta jini an yanke ta. Laysa min ahlika innahu amalu ghayru salih. Bai daga cikin iyalanka yanzu iyalai. Amma kaga ahalin nan me ake nufi yanzu? Mabiya, ba ahalin iyalai ba. Ahad ali wani, ali fir'auna, me ake nufi? Mabiya fir'auna. Ahali kaza ana nufin mabiya, yana ɗaukan mabiya, yana ɗaukan kuma zuriyarka, duk yana ɗaukan ma'ana. To waɗannan lafuza na da kyau musulmi ya rinka mai da su zuwa ga malaman da suka koshi da ilimi, a ba su sunnatul ilmi, ko almutamassikuna bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan su fassara mai irin waɗannan ma'anunuka. An gane ko? To shine sai yake bayani, yake cewa fa yuqalu, sai a ce fa yuqalu. Kun ga nan ma bai lafazin bai zo da cewa sai Allah ya ce mai ba. Fa yuqalu li, sai a ce mu innaka la tadri ma ahdathu ba'da, baka san abin da suka kirkiro ba bayan ka na bid'o'i kenan. Don Allah ya maku duba abubuwan da ake kirkirowa a cikin bidiyoyi a cikin addinin musulunci. Shi yasa Shehu Usman na gode, Allah ya kara masa yadda, cikin Ihya'us Sunna ku duba kowanne babi sai ya kawo bid'an da abubuwan da aka kirkira na bid'a, tun daga kan tahara, alwala, sallah, abubuwan da babu su addini, sai kuma ya ce wa'annan an kirkiro su ne, babu su, bid'a. A aure ma haka, a ciniki haka, a aikin haji, a kaza. Dole ana samun malamai masu imani, masu riƙe da tafarkin sunna, su ta wayarwa da mutane kai. Kuma shi idan in ana isar da saƙon Allah, ba a so ka riƙa jin tsoron zargi mai zargi. Wala ya kafuna lawmata la'im, zalika fadlullahi yutihi man yasha. An gane ko? Wato in aka zo fagen isar da saƙon Allah, ba a so ka tsoron zargi mai zargi. Kamar da Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minina a'izzatan 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Indai ban manta aya. To kaga a nan wurin ba su tsoron zargi mai zargi. Inda ake so ka ji tsoron zargi kawai shine kar ka jefa kanka inda za a zargi ka bata ma mutuncin ka. Wannan hanyar mutanen da suke bin ta dukka an tabbatar fasikai ne, kar ka ba hanyar. Wannan wurin da ake zama an san mashaya giya ne, kai ba ka sha giya, kar ka zauna, za a zarge ka. To irin wannan ya halatta mumini kar ya zauna inda za a zarge shi, kar ya shiga inda za a zarge shi. Sai ka sa a bata ma suna, ka ɗauki kuma takobi ka miƙa wa maƙiyinka. Wani na so ya ɓata ka, ya rasa hanyar ɓata ka, to yanzu ka bashi ƙofa, sai ya ci gaba da yaɗa ba na gaya muku ba gan shi a wuri kaza ba, ai dama kaza yake, ka gani shikenan. Kaga sai kaga ƴaƴanka ana kallon su wani iri, wanda wani shari'a sai an je gaban Allah gobe kiyama. To shi sa ya kamata mu wannan abuwa fahimta. Amma wajen isar da saƙon Allah, in za a zage ka, a ci mutunci ka, kar ka damu. Inda na baya sun yaka ba za a isar da saƙon ba, ka ci gaba da isar da saƙon Allah. Kai dai kar ka tozarta mutane, ka faɗa abin da shari'a ta ce. An fahimta ko? To wannan lafazin ne Imam Muslim ne. A wani lafazin sai zo huwa naharun wa adnihi rabbi alaihi khairun kathirun. Imam Muslim ya kawo ruwaya cewa manzo Allah ya ce wani korama ne, Ubangiji na yi mun alƙawarin sa akwai alkhairi mai yawa ce. Huwa haudun taridu alaihi ummati yawmal qiyamah, tafki ne wanda al'umma ta gangara ta sha gobe kiyama. Wal baqi mislu, ragowar hadisan duk misalin wannan bayani. Sai ka je sahabu sitta, sai ka ciro ruwayoyin gaba ɗaya. Ka je cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i, Da sauransu sun wadda duk inda ka leƙa littafin hadisi sai ka je ka turo hadisin da ya bayanin tafkin alkausar, sai ka bibiyi malamai kuma cikin sharhohin da suka yi, cikin Fathul Bari, cikin Umdatul Qari, cikin sharhu Muslim wanda Imam Nawawi da sauransu, wasu irin su Tuhfatul Ahwazi, sharhin wannan da aka yi na Imam Tirmidhi baraka, ko Aunul Ma'bud na Abu Dawud, duk sai ka bi su, sai ka ga menene suka faɗi a cikin littattafan nasu. An gane ko? Wa ma'ana zalika, ko wa ma'ana zalika, abin da ake nufi da wannan shine annahu yashkubu fihi mizabani min zalika al-kawthar ila al-hawd, wal hawd fil arsat qabla as-sirat, annahu yaqtaliju anhu wa yumna'u minhu, ko annahu yuqtaliju anhu wa yumna'u anhu minhu. Amma ya kamata zama an li'annahu yuqtalaju, an ga wurin ko yuqtaliju anhu wa yumna'u minhu aqwamun qad irtaddu ala aqabihim, wa misla haula'i la yujawizuna sirata. Ma'anar wannan shine annahu yashkubu fihi, wato shi ruwan yana bubbugowa ne, yana da mizabani min zalika kausa, kamar yana da waɗansu channel guda biyu haka, manya-manya haka a wannan tafkin alkausar ɗin. Wato kamar daga can sai gangara cikin, yana kamar a ce datsi ne, ban san da wata za a ce ruwa ne gashi an datse, akwai shi a nan, akwai shi a can, amma ɗaya shine ƙarami sai gangara cikin babba. To lokacin da jama'a suke zuwa sai a ce an tare su, an hana su gangara inda ake gangarawa. To yana da wannan madatsa, ko ka ce madatsa, duk wanda ke karkara ya san madatsa, yawwa, a ce an datsa ruwa, to madatsa guda biyu yake da shi, suna gangarawa. Wal hawdu fil arsati qabla isra'i, sai malamai suka ce tafkin alkausar yana farfajiya ne kafin sirari. Arasat wani fili, falalan fili iya ganinka, tafkin yana wannan wurin kafin sirari. Yasa wasu malaman suna ganin sai an je tafkin ne sannan a hau sirari, akwai masu wannan ra'ayi. Wasu kuma sun ce sai an gama da sirari sannan kuma sai a je maganar tafki. Sai an gane ko? Li'annahu yuktaliju anhu, ana hana waɗansu mutanen, shine yuktaliju, mabani lil majhul ne kun kalli larabcin, amma can gaba za a ce aqwamun, na ba ta fahimta, wato ana hana waɗansu sakewa. Wa yumna'u minhu, ana dai hana wasu aqwamu, wasu mutane. Me dalili ana hana su sha ruwa? Kadirtaddu ala aqabim, sun yi ridda. Kun ga abin da aka faɗi, kun ga ma shi malam ya fassara wancan ma'a da sunna ma ridda suka yi. Allah sa kuna fahimtar wannan. Su gaba ɗaya ma ridda suka yi, kamar yadda wasu malaman suke fassara da cewa wasu kuma suka ce bid'a suka irin bid'a nan mai kaffara mutum. Inda malamai sun ce akwai bid'a da take kafarta mutum, akwai bid'a da kuma ba ta kafarta mutum. Wa misal haula'i, misalin waɗannan wanda ba za su sha tafkin alkausar ba, la yujawizuna sirata, ba za su ƙetare sirati ba. Su gaba ɗaya ma siratin ba za su ƙetare ba, inda Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Wasu za su tsallake mu'minai, Allah ya samu na daga ciki, wasu kuma za a fasa wa. Warawal Bukhari wa Muslim an Jundub bin Abdullah al-Bajali, akwai riwayar Bukhari da Muslim kuma daga Jundub bin Abdullah al-Bajali kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ana farqukum al-hawdi. Haka ne ko? Yake cewa ana farqukum al-hawdi, ni ko kuma ana farqu daga ma da fatha da aka farqu a wannan dawo. An gane ko? Zan riga ku zuwa tafkin alkausar. Wal faradu, abin da ake nufi da al faradu alladhi yasbiqu ila al ma, wanda yake riga ka zuwa inda ake shan ruwa shine al faradu, wanda ana shan ruwa wuri sai ya riga ka gangarawa. An gane ko? Ko wani wuri da kowa zai je sai a ce ya riga ka zuwa. In kana karanta hadisan da suka zo akan jana'iza, akwai da ake cewa mu mun riga ku, ko wani mai kama da ko kalma ne mai kama da irin wannan lafazi din, wato a ce Allahu ja'alhu farqan wa kaza wa kaza wa kaza, ma'ana kenan wanda ya riga kai zaka bi daga baya, zaka biyo baya. Wa rawal Bukhari an Sahal bin Sa'ad Ansari qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni faratukum ala al-hawdi min man marra alayya shariba wa man shariba lam yazma abadan la yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifunani thumma yuhalu bayni wa bainahum. Qala Abu Hazim سمعني نعمان بن أبي إياش فقال: هكذا سمعت من سهل؟ فقلت: نعم. فقال: أشهد هكذا أشهد على أبي سعيد الخدري سمعته وهو يزيد فأقول: إنه من أمتي. فقال: إنك لا تدري ما أحدث بعدك. فقال: سحقا سحقا لمن غير بعدي. سحقا أي بعدا. Kun ji wannan ruwayar ko? Shi kuma wannan ruwayar Imam Bukhari ne ma shi ma ya zo da ita daga Sahal bin Sa'ad al-Ansari. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni faratukum al hawdi. Kaga can wurin da muka ce farqu ɗin nan kuskure ne, farada, an gane ko? Da fatha ne wannan fatha na maga inni faratukum. Kaga kenan rawunin da fatha dawo kuma da ma'ana ni zan riga ku zuwa tafkin Alkausar. An gane ko? Man marra alayya shariba, manzo Allah ce duk wanda ya shige ni ya je wurin zai sha ruwa tafkin Alkausar zai sha. Wa man shariba lam yazma abada, duk wanda ya sha ba zai ƙara jin kishi ba har abada. Kisa malamai suka ce duk wanda ya shiga aljanna zai sha ruwa ne dan sha'awa ba dan kishi ba. Ina so ku gane wannan ka'ida ita kuma. Duk wanda ka gan shi aljanna yana shan ruwa, yana sha ne saboda sha'awa yake ban shi, ba yanzu wani kishi ne ya dame shi ba. Ai ba a galabaita a aljanna. Ina za a bari ka galabaita sannan a baka ruwa? Allah baya haka. Ai za ka zauna ne a cikin abin da baka taɓa tsammani ba an tanada ba. Saboda haka duk wanda yana shan ruwa aljanna yana sha ne yana ba sha'awa. Shi kansa abinci ya ba mutum sha'awa, mutum ya ci ya koshi, to shi kenan digestion da za a yi na abincin da abin da kai dai kawai naka kawai ka ci abinci ne, sai dai kawai ka rinka gumi kana gyatsa, shi kenan an gama. In kai gumi kai gyatsa, shi kenan. Shi yasa ba wani malami da ya ce akwai toilet da aka gina a aljanna, babu toilet, saboda ba a kashi. Duk wanda ya koshi ba zai kashi ba. Idan ya koshi kawai wannan koshin nasa zai bi jikinsa ne, sai dai ya gumi. To wannan gumin shine kamar kayi toilet, shi kuma gumin ƙanshin almiski yake. A to da Allah bari ma in tambaye mu, ai wannan a wurin Allah mai sauƙi ne. Ga misalai ya ba mu a duniya ma bai shi bishara ba. Yanzu dan Allah kalli zuma ta gama ciye-ciyenta, in ta kashin kuma shi muke so mu ci, muna santi. Me kashinta? Shi ruwan zuma da kuma Allah ce fihi shifa'un linnas. Kun gani, magani ne kashinta ne ba. Kalli turare kuma, kashin waɗansu dabbobi ne ba. Irin turaren da ake a yana ƙanshi yana kaza kaza, wasu dabbobi ne irin kashin su kuma shine yake da ƙanshi. Yau kuma ga wata ita kuma kashinta shine abin da za mu sha. Kun gane me nake son bayyana kuwa? Misali ba a duniya
Ga kashin raƙumi.
Ga kashin raƙumi yadda shi ma irin aiki maganinsa da sauran, ga fitsarinsa ma, ga waye na shiga me da sauransu. To ina kuma da ce yanzu mutum ya shiga aljanna gaba ɗaya, sai aka ce ma babu fitsari. Manzo Allah ma ya gaya wa sahabbai ce ba a kashi aljanna, ba a zubar da majina, ba a zubar da yawu, ba a kaza, duk ya lissafa musu. Ya ce kuma nau'in ibadar da ake aljanna zikiri ne. Za ka jinjina wa Allah ne, kana yaba wa Allah subhanahu wataala safe da yamma, shikenan. Amma ba cewa kai ana sallah aljanna ba, ba a ce kai ana azumi ba. Ana ake so kai sallah kai azumi. Ba ce kai ka shiga aljanna za ka yi sallah azhar, za ka yi la'asar, za ka yi magriba. Ba ce za ka yi azumi aljanna ba, ai ba a jin yunwa a gidan aljanna. Ba ce za ka je aikin hajji ba, a duk babu. Abin da za ka yi shine za ka rinka wa Allah tasbihi da safe, kuma za ka rinka mai da yamma. Kai dai aikin ka shine ka ci, ka sha, ka wata ya kana wa Allah godiya da wannan ni'ima. Saboda Allah ya cancanci a gode mai, za ka ci gaba da rayuwa kana gode wa Allah, ba za ka taɓa daina gode wa Allah ba, ba za ka taɓa daina ambaton Allah ba a aljanna. Amma za ka ji ambaton Allah baya gajiya da kai kamar yadda ba ka jin gajiya da nishi, haka manzo Allah ya ce. Yanzu wa cikin wa ya taɓa cewa ni gaskiya nishin nan da yau na gaji da shi na daina? Ka daina ka gani, daina ka gani baka tafi ba. Ai nishin ma har daɗi mutum yake ji. In dai nishin ba na tsoro ba ne, ba daɗi mutum yake ji ba. Ko da yaushe kana ɗan yi, kana ɗan huta, kana ɗan jin daɗi haka da sauransu. To haka mutum zai zauna a aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Saboda haka sai manzo Allah ya faɗa haka, ke cewa duk wanda ya sha ba zai ji kishi ba. Yace la yaridanna alayya aqwamun a'rifu. Yace wallahi akwai wasu mutane ma na san su, amma zan ga an kore su a tafkin Alkausar. Wa ya'rifuna ni, su ma sun san ni, sun rayu da shi, ya san su, sun san shi. Summa yuhalu bayni wa bayna, sannan sai a shiga tsakani da su a sa shamaki, daina ganin su. Sai in gana daina ganin su, an kore su.
Iyash ko Ayyash, sai ya ji ni ina cewa. Faƙala, sai ya ce haka za su mita min Sahal, ita bai ce Sahal ka ji ya faɗi wannan magana? Fa kunti na mun ce ƙwarai da gaske Sahal ya faɗi. Faƙala ashhadu ala Abi Sa'id al-Khudri, sai da na sa Abu Sa'id al-Khudri na rantse a kansa cewa haka aka yi, kamar ka sa mutum ya rantse. Sami'tuhu, na rantse wa Abu Sa'id al-Khudri nace na ji, sami'tu wa huwa yazidu, ni na ji ma, ko ashhadu ala Abi Sa'id al-Khudri, ko kuma ni shaida ne. An gane ko? Kamar ka ce ushhidu ala Abi Sa'id al-Khudri, in ka sa matsayin shaida kenan, ina shaida ga Abu Sa'id al-Khudri. Kun gane wannan bayanin ko? Ina shaida ga Abu Sa'id al-Khudri, sami'tu wa huwa yazidu, ni na ji ma yana ƙara wani lafazin ma. Fa aqulu, sai ce da shi innahum min ummati, suna daga cikin al'ummata. Fa qala innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, baka san me suka kirkiro bayan ka ba. Bidiyoyi nawa ka kirkiro, gashi muna kallon su. Hatta cikin zikiri sai kaga mutane suna abubuwan da kai ka tabbatar in ka rantse ba za ka kafara manzo Allah bai shi ba. Yanzu don girman Allah an za mu faɗi gaskiya, irin yan uwanmu musulmai da ake samu wasu suna yin zikiri suna yin tsalle mutum yana faɗuwa ƙasa, tsakaninmu da Allah manzo Allah zai irin wannan ɗabi'a? Mu faɗi gaskiya, ba babu wani cewa ana sukan shi ba, da Allah mu rinka faɗin gaskiya ba. Su sai na baka za su yi irin wannan? Ba za su yi ba, saboda musulunci sauƙi gare shi. Ka tashi ka faɗo, ka yi wanwar, ka tafi da gudu, ka kwanta, haba bawan Allah. Ka ga mutum da babban riga ya juya ya faɗi ya miƙe, eh eh, wai ya yi fana'i. Da kai fana'i sai ka je ina? Haba dan uwana, ya za ka yi haka don Allah? Addini yusrun, haka manzo Allah ya ce, addini sauƙi gare shi, ba wanda zai tsananta addini illa galaba, sai ya rinjaye shi. What is the problem there? Why can't you follow exactly the teaching of the Prophet Muhammad? How can you bother yourself? And this religion is very simple. It contains a lot of compassion and simplicity. Yana ɗauke da tausayi da abubuwa da yawa da sauƙi. Dan me zaka wahalar da kanka? Haba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, haka Allah ya ce, ni ban sanya muku kunci a addini ba, in ji Allah ba subhanahu wa ta'ala. Yace ban ma sanya muku kunci a addini ba, ba kunci a ciki. To ya zaka je ka takura wannan? Cikin yan uwa musulmai, cikin sufaye ana samun waɗannan, kuma ba ka rasa ko mutanen kirki a cikinsu. Ka san haka rayuwa take, amma da yawa ana samun masu wannan ɗabi'a wanda bai kamata ba ko. To haka ka duba bayan Allah na yan Shi'a, yanzu a rasa a cikin wanda zai dan yi wa wani nasiha saboda Allah. Ya daga nan zaka taka hanya ka ce ka tafi Zariya tattaki? For what? From where did you get this one? Is it in the Quran or Sunnah? Is that exactly what Ahlul Bayt did in their life? Haba don Allah, ko babu tausayawa kai ba za ka yi haka ba. Ya za a yi mata su kama hanya? Wai sai wani ga wani yana sharhi, wai in ku ba za ku yi ba ku ƙyale mu. Ce a shi nasiha ba daban ba. Ka taka da kafa zuwa Zariya. Ba Zariya ba Karbala ba ne. Karbala fa tana Iraki. Ana aka shi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shahada, wanda suka kashe shi kuma zalunta sa suka yi, haka duk malaman sunna suka faɗi. Da yana cikin Minhajus Sunna, Ibn Taymiyyah ra'ayinsa kenan, sai Imam Ahmad bin Hanbal ra'ayinsa kenan, manyan malamai ma na farko da yawa ra'ayinsa kenan, suka ce a babun adalci kowa ya san zalunta sa akai, shi yayi shahada ya ɗauka a wurin Allah, su kuma wanda suka mai aka sun zalunce shi. Wannan shine aqida Ahlus sunna, shikenan abin da muka sani. Amma magana a samu kakin kaya a taka a tafi
Malam, da sunan addini za
kuma da sunan addini, kun ga kaga shine bayanin da muke na bayanin bid'a.
Ina da zuwa
Da sunan addini a kama hanya a tafi, a rasa wanda zai yi nasiha tsakanin ku ya ce a da Allah wannan abin ya kamata a kiyaye da sauransu, ku kama hanya. Ana iya samun ɗaya ne daga cikin malaman shi a Najeriya na ga yana yawan gaya musu wannan abubuwan da suke yi bai kamata. Wani waye ne, Hamza Lawal, Ustaz Hamza Lawal ne ko waye daga Kaduna, yana yawan faɗin haka. A babu misali na sha jinsa yana faɗi yana gaya masa, su kuma zaki suke wasu su. Idan me za ka taka daga nan har zuwa Zaria a kafa? Eh, irin waɗannan abubuwa ya kamata ƙungiyoyi da sauran ɗariƙoƙi da mazahi da abin da ma anzalallahu biha min sultan, mu kiyaye sunan mu musulmai ba, tunda so muke mu tsira a wurin Allah, mu yi haƙuri da abin da bai inganta ba mu daina matsawa kanmu sai an yi shi. To kalla abubuwan da ya shafi maulidi shi ma, duba abubuwan da ake a wurin maulidi. In ka zo kai nasiha kuma sai muke koma gefe yana kuma baki ba baka ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa haka?
Ya za a zo kowa ya sani kaga yan mata a guje suna wannan, wasu ma sai sun zo wani wurin ma. Kai ko addinin kake da gaske akwai hujjoji da komai, idan kai ba dan Allah ba, Allah ba zai baka lada ba. Ina fata an fahimta. A ce ka yi shi amma ba dan Allah ba, ba za ka samu lada. Amma balantana ka zo wuri sai ka zo ma, to wannan masallacin na yan kaza ne, su dama ba sa son wannan abu, sai a yi rawa a wurin, a yi rawa tukuna sai a shi. Ko ba haka ba ne ke faruwa? Shi ma wani ya tashi suka maulidin, maimakon ya sa ilimi da insafi yadda magabata suka yi, shi ma sai zai kwaba maganganun da ya ga dama, sai ya ɗauka shi ma haka aka sa shi. Shi ma saboda zunzurutun ɓaci rai sai faɗa abubuwan da shi ma ra'ayinsa ne, shi ma ya sani ra'ayinsa ne. Ana samu ko cikin malaman sunna.
Ɗebo da zara'ana ne da
Ka gani sai mutum ya kawo ra'ayinsa ce kaza da sauransu, amma dai ai da abin da ya tabbata bid'a kawai ce mutane bid'a ne su yi haƙuri su daina, in sun ki kuma ka sauke nauyin ka. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. To shine malam sai ya kawo waɗannan bayanai haka, yake cewa faqala sai ce innaka la tadri ma ahdathu ba'da, za ce baka san me suka kirkiro bayan ka ba. Faqala suqan suqan liman gayyara ba'da, sai manzo Allah ya ce can can ga wanda ya canza a bayana, can can. Kaga manzo Allah tausayi irin nasa, amma shi kansa da an yi bayanin an canza addinin sa bayan sa zai ce ku tafi. A zo da addini ka canza, ka canza kuma ka ce kana son ka tashi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce ma Allah ya ce, annabi ya ce, an ce ka zo kai sallah, ka ce ko har yanzu kuna sallah. In ba zindiki ba zai faɗa wannan magana? Ko ba ka bai ma musulmai? Ai sai zindiki irin yan hakika ake kiransu ne kowa ya sauransu. Manzo Allah ya je karɓo sallah a wurin Allah, a zo a doron ƙasa bayi su yi sallah. Duk mutanen kirki ya katara a cikin ɗabi'unsu akwai sallah. Bayan sallar farilla za ka tada su suna sallar dare. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfiruna. Haka Allah ya ce, ya ce kadan suke bacci da daddare. Allah ya yaba wa wannan bayan. Wani wurin kuma ya ce tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum. In haka gani abin da Allah ya ce kenan. Yace wasu ma suna nisan da hakarkarin su dare fa nafila ba wajibi ba, amma ibadar Rahman suna kuka cikin dare, suna kuka suna faɗa wa Allah laifukan da suka yi yafe musu. To sai wani zai ce shi ba zai sallah ba, amma gobe kiyama yana so tashi ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina? Eh, kaga waɗannan abubuwan dole mu kiyaye. Tauhidi muke karanta ba, littafin ya shafi tauhidi, sai ake jin wannan bayanin. Kuma abin da wasu ba su gane ba shine kuskure fa ko daga wani ɓangare ne gyarawa ake, ba maganan ɓangare ɗaya ba ne. A'a, dan izala ne kuskure to ya gyara, dan ɗariƙa ne kuskure ya gyara, dan shi'a ne kuskure ya gyara. Haka ake so musulmi aka gaya mai gaskiya ya ɗauka. Zagi baya zama addini. Ka koma gefe a social media wai kana zagi, kana tsine wa mutane, wai kana kaza kaza. Ai wannan rashin ba karatu kenan. Ai hujjoji za ka kawo ka ce kaza, in ya tabbata gaskiya ne sai a ɗauka, ba komai sai a ɗauka. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Ma'anan sukan ai buɗan nesa kenan. Wallazi yaktalisu min al ahadith al warida fi sifati al hawl. Haka ne ko? Wallazi yuktalisu min al ahadith al warida fi sifati al hawl annahu hawlun azim. Amma ya kama wurin da kama akwai ni nawa ya dan goge haka, ya kamata ya zama wallazi
Yatakhallasu.
Ya takallasu ne? Yawwa, wallazi yatakhallasu min al ahadith al warida fi sifati al hawl. Abinda aka tace ko yutakallas in aka gina shi mabani lil majhul, abin da aka tace daga hadisan da suka gangaro dangane da haul, annahu haulun azim. Kama abin da malik ya gaya ma, duk an tattara hadisa, abin da aka tashi aka tabbatar shine tafki ne ƙato, wa mawrudun karim, gurin gangarawa ne mai karamci, ya mudu min sharabul janna, wato ana miƙar da shi ne daga abubuwan da ake sha na aljanna, ana ƙara mutane yan aljanna su dinga shan wannan min nahar kausar, daga wannan korama na alkausar, alladhi huwa ashaddu bayadan min al-laban, wato ya fi nono fari fa. Allah da iko yake, ka duba fari irin na nono, to amma tafkin alkausar ya fi shi fari. Kuma an jona shi kamar ruwa, kamar yadda kasa ana jona fayil na ruwa ko daga wuri kaza je wuri kaza. To daga farfajiyar da ake hisabi ana shan tafkin, an sha wahalar hisabi, amma tun daga aljanna aka jono fayil din, pipe din ya zo nan. Nan ana sha, in ka je aljanna kuma an ajiye ma ka je ka ci gaba da sha. Ya za a yi wanda aka tanada mai wanda ya bata rayuwarsa akan wannan duniya? Ka duba abubuwan da ake aikatawa yan uwa musulmi, ku duba abin da muke Gaya wa kanmu gaskiya. Duba abin da muke, mu gyara mu. Ana gyara tarbiyya, wasu na rusa tarbiyya. In ka ɗauki masu shirin fim ɗin nan, ana ta musu nasiha, amma wani sai wannan ya fito ya zagi wannan malami, wannan ya fito ya zagi wannan malami. Me yasa kuke yin haka? Menene laifi in malami ce muku abu kaza ku gyara? Menene laifi? Don Allah ku zauna ku yi nazari, menene laifi? Wannan social media ɗin wata rana za a waye gari babu ita. It's a matter of technology. Idan kana gani you have time, kana da wani lokaci kai harassing ɗin wani ko kuma ka ci mutuncin wani, to lokaci ne, wani lokaci ba kai saka yi shi ba. Ya mace za ta fito tana zagin malamai? Ya za ki fito kina tsinewa mazaje? Kina rawa gaban mutane, you are just exposing your nudity. Me kike so? What do you want people to see? Me kike so su gani a jikinki? Your private side. Kin manta la'antar Allah da la'antar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan masu wannan ɗabi'a? Ke fa musulma ce, yar uwa. Bawan Allah, kai musulmi ne. Musulmi ne kai. Wannan fa musulmai ne mafi yawansu wanda suke Kannywood ɗin nan. Me yasa tunda aka muku nasiha ku ɗauki nasiha ba? In ma an muku, an sa zafi a ciki, to ku ɗauki nasiha ma ku ajiye zafi. Ku yi haƙuri ku ɗauki nasiha. Ana ƙaunar ku ne aka muku nasiha. Ina fata an fahimta. A cikin ku idan kun zo kun ci gaba da abin da ya kamata, ga sana'o'i nan da yawa kuna yin su. Allah kaɗai ya san baiwar da Allah ya muku. Wasu ku yan boko ne, to ku zo mana ku ci gaba da karatu, ku zama injiniyoyi da sauransu. Ku bar waɗannan abubuwan, kuna sa yaran da 'yan matan nan suna shegiya, suna ɗiban borace-borace. Wallahi, wallahi in kana hira da wasu zaka tsorata. Yarinya mai ƙaramin shekarun ka kalmomin da ya kara zama. Akwai wanda da tana faɗin wasu kalmomi, wallahi ni in ba din da kunne na take gaya mu take cewa kaza ba, ina cewa ke ki ci tsoron Allah, tace ai can baya ne na daina. Na ce Allah saka ki ci gaba da yi. Ta ce ita mai sauƙi ne ta cuci mutum a cikin social media ɗin da ya tura mata kuɗi. To yanzu ka duba me ya haifar da irin waɗannan abubuwa? Me yasa haka? Don Allah ku daina, ku yi haƙuri ku daina. Allah ya sa a gyara. Ubangiji Allah ya sa a gyara. Ku yi haƙuri kuma ku daina zagin malamai. Malamai suna da wani daraja, abin da sa nake yawan cewa daina zagin malamai akwai haɗari. Ordinary mutane ma ka zage su akwai haɗari. Ballantana ka zagi malam addini. In ku kun ce ai an zage ku ne an ce kaza kaza, to ya za ka mai da zagi? Wanda ya ma nasiha ka ɗauki nasiha. Amma ku dai tunanin wannan abin da kuke haskawa, Arewa 24, me kuke so mu koya a ciki? Menene in ba a koya mutane lalaci ba kawai, me za a koya a ciki?
Sharri kawai a cikin malam.
Eh? Gidan Badamasi, what are you going to learn in the house of Badamasi?
Hatsari ne.
Eh? Akwai wani abu za a koya?
Ba.
Shashanci, it's only shashanci.
Musu tarbiyya ne malam.
Eh? Na sha gaya mutane duk abin da Qur'ani bai sa ka zama mutumin kirki ba, hadisi bai sa ka zama mutumin kirki ba, ba abin da zai sa ka zama mutumin kirki.
Babu shi.
Wallahi babu shi. In dai Qur'ani bai mai da kai mutumin arziki ba, baka yadda ka ɗauki karanta Qur'ani ya mai da kai mutumin arziki. Shirin fim ne zai mai da kai mutumin arziki? A awa ɗaya a haifi mutum ya girman ba hauka ba. Awa ɗaya ba. Ni na taɓa jin ƙarya irin wannan.
Sai ka ji a Indiya.
A awa ɗaya yanzu kana kallon mutum wasu a samu tsumma a tara wata mata wai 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 tana da ciki, in ba ƙarya ba. Can an jima sai ga wani yaro yana tsalle wai shine wannan yaron. Can kuma sai ga mutum, ka duba irin Indiya abin da suke, sai mutum ya sa kan zaka sai ya dago wai har ya girma, sai a ta tafi, kuma kun zo mahaukata kuna ta yasu tafi. Sai kuma ya tafi wajen gunki, ya tafi wajen guru ko kuma Maharaj.
Haka ne malam.
Ni a nan university mun karanta wani course a cikin Hinduism ɗin nan. Mun yi course akan addinin su. Nan ne na ga sunayen nan Maharaj, Bishina, Barahma, Guru, wani da duk su da gaya mana ma'anuka sana ce kai jama'a. In ba dai ana karanta wannan dan a dai samu wani ilimi ba ne a samu certificate ne ma waɗannan abubuwa. Hatta ila Trinity ma daga cikin addinin Hindu ya fara zuwa before Kiristoci su karɓe shi. It has been there in Buddhism, Hinduism before Christianity for long times. To amma wasu ka zo ka tarar da mutum ya tafi wajen gunki ya tsuguna, kai kuma kana nan kana kallo, kana dan ji a ranka wai gunki ya taimaka mai mana je ya ɗauki fansa. Kai mai haɗa ka da gunki, kai da kake bautar Allah? Sai can wani hayaki sai ya fito shikenan sai ai ta tafi kuma zai je ya ɗauki fansa. To ku kuma in naku na Hausan ne kuma duk sai ka ga ya za a ce yara da aka san mata da aka san su da kunya, mace da aka san ta da kunya, mace fa kaga kunya irin na mace. Ka duba yadda Allah ya yi irin kunyar da wata baiwar Allah take da shi a cikin Suratul Qasas. Fa ja'atu ihdahuma tamshi ala istihya.
Ƙwarai da gaske.
Ɗayan su ta zo tana tafiya cikin kunya. Is one of the quality na mace in zaka aure ta tana da kunya, ta samu ɗaya daga cikin quality da ake buƙata.
In ba ta da kunya kuma duk kyanta ka haƙura, don kyan ɗan maciji ne, sai ta kashe ka ko ta kashe ma yan uwa da ya ta raba ka da su. Shine kisan da nake nufi. Amma duk mata daga Allah ya mata baiwa da kunya, na rantse ma da Allah ba zan kafara ba, in dai har cikin zuciyarta mai kunya ce, to in aka yi tsawon kwana a ƴaƴanka sai ka samu wanda ya fita kunya. Ni na gaya ma wannan magana saboda hujjoji da muka ta gani a shari'a, saboda ɗabi'a tana bin ɗabi'a. Shi yasa ake sa a auri mace ta kirki. Wallahi da yawa an ka auri mace mai kunya, sai ka sama ƴaƴanka wani ya biyo exactly kunya irin nata. Ni akwai yaron da na gani har gaya wa babansa nake ce, kai Allah da iko yake. Mamansa saboda kunya har aka yi aurenta da ƙyar ake ganin fuskar saboda jin nauyi. Wallahi wani ɗanta namiji ne ma ba mace ba. Da aka wannan ɗan da ya tashi tasowa, dan magana ɗaya biyu, in dai aka ce wannan so in iyayensa ne suka ba, sai dai ya kalli ƙasa haka, ba zai iya daga ido ya kalle su ba. Ina kwana, kai ba za ka gaida babanka, ina kwana. Kuma ko faɗa ake mai sai ya yi murmushi, exactly da uwarsa take. To kuma ka auro masa tafiya ka ga mamaki, a yayanka sai an samu wanda ya sha gaban ta wajen bala'i. Ko kai baka taba gani ba? Ka auro masa tafiya a unguwa ta gallabi kowa, ta yi damba da maza, kawaye ku tafi ƙarfin su, da maza take dambe. Ka gani a yayanka za ka sha mamaki. To amma har a ce muku ku daina wannan shirye-shiryen, ku kama zagin mutane, ku daina, ku yi haƙuri da Allah. Allah ya samu dace. Saboda haka shi tafkin Alkausar ɗin nan ruwan tun daga waje har cikin aljanna min alkausar alladhi huwa ashaddu bayadan min al-laban wa abrada min al-thalj, ya fi kankara sanyi. Ka ji wani hikima kuma, ya fi kankara mene sanyi, ko ya fi raba sanyi. Thalj, raba ko kankara duk ya fi sanyi, amma sanyi ba mai cutarwa ba. Wa ahla min al-asal, ya fi zuma zaki. Wa ahla min al-asal, ya fi zuma zaki. Wa adyab riha min al-misk, ya fi al-miski kanshi. Kai, Allah da iko ne. Wannan abin sha ka sani ya haɗa waɗannan abubuwa. Ita zuma zaki take da shi, ba fari ba fara ba ce. Nono shi yana da farin ne a zahiri haka, ma ba zaki yake da shi ba, tsami ne da garɗi a jikinsa da hamami. Haka ne? To amma ka duba tafkin Alkausar, shi ga abin da yake da shi, kuma kanshi yake, wa fi ga ittisa, kuma ga faɗi, arduhu wa duluhu sawa, da faɗinsa da tsayinsa duk ɗaya ne. A nemi yan geography, ya ake auna abin da yake da tsayinsa da faɗinsa duk ɗaya? In ya tashi ba da me ake kiran centigram ne ko wai kaza, ya zaka iya kai wannan ishe ka aya ka gane gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga wani abu da faɗinsa da tsayinsa duk ɗaya. Shi yasa wata rana muna wani tattauna akan matsalar biology, nace in ka kalli biology according to the Quran and Sunnah, wallahi har yanzu akwai abin da Qur'ani ya faɗi akan biological structure na human being wanda har yanzu masu biology ba su da shi. Ka duba the issue of an atom akan geography. Sai daga baya wasu malamai daga cikin malaman kimiyya suka ce, kai, ashe dama akwai kuma smallest particle rather than atom. Amma Qur'ani ne kawo. Sannan suka sauka daga wancan theory din suka ɗauki na Qur'ani. Saboda Allah ya ce da ya lissafo lissafo wala kaza wala kaza, da ya zo kan wala zarra din sai ce wala adna min zalik. Sai Allah ce ko ƙasa da ƙwayar zarra. It means kenan akwai the smallest particle, not only an atom. Sai mutane suka ce, ka duba Qur'ani abin da ya ce. An gano wannan bayani. Sannan ya aka yi tafkin, me yasa shi ruwa teku, ocean, yake da zartsi mai bala'i ko wani dan adam ba zai iya sha ya rayu ba, amma kifi sai ya sha, dorina ta sha, me ya sha? Sannan kai kuma naka ruwan babu zartsi. Daga cikin hikimar da aka gano shine duk abin da ya mutu a cikin teku wanda yake manya-manya irin shark ɗin nan, idan ba don wannan tasirin gishiri-gishirin da yake cikin teku ba da wannan zartsin, warinsu idan yana hawowa doron ƙasa za a samu wani irin air pollution wanda galibin al'umma mutuwa za su. Amma hikima na Ubangiji ta'ala, bari ka ji wani abin mamaki. A cikin wanda suka karanta oceanology, a cikin teku din sai Allah ya tada wata iska ko da yaushe tana yawo akan teku. Ita ko abin da take yi, tana neman ina mushen da ya mutu ta absorbing, ta zuke wannan abin da ya mutu ta sha, ita kuma shine abincin ta. Ita kuma haka Allah ya halicce saboda kan dan adam ya mutu. Wala kada karramna bani adam. Shi dan adam aka wa wannan gatan dan ya bauta wa Allah. Kai kana nan ka ki bauta Allah, ana bala'i da kai. Amma gashi an sa a teku, gashi tana ta yawo a teku.
Ita aikin ta kawai duk kifin da ya mutu ko irin manyan kifi ko manyan kaza suka mutu, sai ta rinka bi tana zuƙe wannan warin, yana shiga cikinta, iska ne kuma ya shiga cikinta ta yi absorbing, shi kenan ta riƙe shi, ba zai hauro ta kuma ballantana iska ku ta gurɓace ku ta mutuwa. Shi yasa sai ga shi kifi da cikin sinadaransa akwai gishiri, akwai salty abin na jikinsa. Shi ne za a ga cewa sai a haramta ma cin nama, amma ba haramta ma cin kifi ba, saboda amfani da wannan substance na jikinsa da ya mata sauransu, ya gyara ma cell ɗinka, ya gyara ma kaza ɗinka, ya gyara ma kaza ɗinka. Duk wannan gatan Allah ya ma. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Why can't you worship Allah subhanahu wa ta'ala? Dan me ba za ka bauta wa Allah? Dan me? Ya za ka bauta wa mutum? Ya za ka bauta wa dutse? Ya za ka bauta wa wani abu daban? Dan me? Ga wanda yake subhanahu wa ta'ala rayayye, kullum yana baka, kai ko baka da abin da zaka bayar. Wallahu gani wa antum fuqara. Allah shine the self sufficient, amma kai kana buƙatar, you are poor, kana buƙata, you are a needy person, kana buƙata wurin Allah. To Allah ya samu dace. Ya kamata mu tsaya nan ko? Wa kullu zawaya min zawaya masirati shahr, duk kewaya daga kewayen tafkin Alkausar tafiyar wata guda ne kafin ka kure shi. Nan za mu tsaya. Tafiyar wata guda, sai kai wata guda kafin ka je ɗaya gabar da ɗaya gabar. Tafiyar wata guda a kafa, inda lafiya lau, za ka kai daga nan zuwa ina? Just go and take geographical map ka gani, tafiyar wata guda tana da yawa. To tafkin Alkausar na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yawa manzan Allah kyauta, kyauta ne Allah yawa manzan Allah, ya bashi al'umma su rinka sha. To ko cikin mutane ma, duk wanda zaka girmama, bai kamata ka girmama shi ya fi na manzan Allah. An kai ka kai ganganci, ka aikata barna babba. Dan wallahi a cikin halitta na mutane ba wanda yake son mu fiye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda uwa take mana bai kai sanda annabi yake mana. Ina fata an fahimta. Manzo Allah ne fa za ga yana rufa wa bayi asiri. Sai wani ilaifi fa in ran shi ya ɓaci ya tayi ce ma ba la qaumin ko ma ba la fulan, me yasa wane yake aikata kaza? Ba zai faɗi sunanka ba kuma kana zauna ba. Manzo Allah ne ya yanka raguna guda biyu, ce ya Allah, wannan nawa ne, wannan kuma na al'umma na, duk wanda bai layya ba na mai. Manzo Allah ne dukiya ta zo ce duk wanda ake bin shi bashi ya zo a biya. Manzo Allah ce ya zo a biya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake jira gobe kiyama ya zo ya tsaya ya gani sai al'ummarsa an gama mata hisabi. Duk da haka bai ƙyale ba, zai ce ya Allah, ka mun alƙawarin akwai mai misqal zarra na imani zaka fidda shi a wuta, na zo roƙo ne a fidda su a wuta. Mutum yana ce yana babbakuwa a jahannama, amma manzon Allah zai tsaya a fidda shi. Me wannan darajar da wannan matsayin a ce ma annabi ya ce, ka ce wai mu a garin mu akar makalla ko shehi wani ya ce, wa ke ana magana annabi kana magana shehi wani ko shehi wani? Ina wa yake magana wani bawan Allah kuma daban? Ai ba magana wani kuma daga cikin bayan Allah, sai dai kowa ya hakura kawai ya ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yi mana, Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriyar mu. Waɗanda suka gina wannan masallaci Allah ya saka musu da alkhairi, da wanda suke amfanuwa da wurin wajen karatuttuka da sauran ayyuka duka Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya mana albarka. Ubangiji ma roƙon ka wannan unguwa ta mu ta Rikos Allah ya ƙara mata albarka. Wannan ɗalibai da suke yaɗa wannan karatuttuka Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai ɗalibai masu sharhi da karatuttukan mu, su ma muna musu addu'a na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kansa garin Jos Allah ya zauna da mu lafiya da Najeriya ma baki ɗaya. Na'am.
Akwai yarinya da ta bata kwana nan an ta yaɗuwa.
Na'am. Na'am.